Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Yau ce ranar da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci a gudanar da zanga-zangar lumana saboda tsadar rayuwar da ake fuskanta a ƙasar. Shugaba Sall na Senegal ya ƙaddamar da tattaunawar kawo ƙarshen rikicin siyasar da ake fama da shi a ƙasar. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar al'ummar Gaza na dab da faɗawa matakin ƙarshe na tsananin rashin abinci da ɓarkewar yunwa. Yau ce ranar da ƙungiyar ma'aikata ta Najeriya NLC ta kira zanga-zangar lumana don nuna rashin amincewarsu da matakan da gwamnatin ƙasar ke ɗauka waɗanda suka haifar da tsadar rayuwa. Ƙungiyar ta kira zanga-zangar kwanaki 2 ne a matsayin na gargaɗi. Sakataren tsare-tsarenta, Comrade Nasir Kabir, ya mana tsokaci a kai.
Ai ita gwamnatin nan ita ta saka 'yan Najeriya cikin wannan matsanancin hali. A da fari mun yi tir da maganan wato janye wannan tallafi. Wayannan abubuwa su muka hango dama saboda mun san matsalar da zai haifar, a wanda har gwamnati ya amfani da wasu a tsararrun mutane marasa kishin ƙasa da al'umma masu fitowa suna cewa a wai wasu suke cin tallafi a janye. To yau ga abin da ya haifar. Saboda haka janye tallafin nan shi ya kawo tsadar rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki, shi ya kawo na rashin imani da gwamnati take wa al'umma, na rashin kulawa. Abinci wasu in suka ci da safe ba su ƙara ci, wani ma kwata-kwata a rayuwarsa sai ya kwana 3 ba abin da ya shiga bakinsa.
Comrade Nasir Kabiru, sakataren tsare-tsaren ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya kenan. Rahotannin da muke samu daga jihar Zamfara na cewar faɗan da ƙungiyoyin 'yan ta'adda biyu daga jihar Katsina da kuma jihar Zamfara suka yi a tsakaninsu a wani yanki na ƙaramar hukumar Tsafe ya yi sanadiyar mutuwar da dama daga ɓangarorin biyu. 'Yan bindigan sun tafka faɗan ne a dajin da ke tsakanin ƙauyukan Layin Alhaji da kuma Mun Haye a ƙaramar hukumar ta Tsafe, yayin da wasu 'yan ta'adda daga jihar Katsina suka kawo hari a wasu ƙauyuka da 'yan ta'addan Zamfara ke mamayewa. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da rahoto.
Faɗa ne irin na in ka isa shigo aka tafka tsakanin ɓangarorin 'yan ta'addan guda biyu, ɗaya daga Katsina, ɗaya daga Zamfara. Yayin da 'yan ta'addan Katsina suka kai harin mamaya a ƙauyukan da 'yan ta'addan Zamfara suke mamayewa. Wannan malami ya ce da farko mazauna yankin sun tsorata, daga baya kuma suka koma 'yan kallo, kuma faɗan ya yi sanadin rasa rayuka 30.
To muna ganin su da bindigogi, kowa ya rataye bindiga biyu kawai, sai muka fara gudu kawai. Shi ne fa suka fara buɗe masu wuta, to aƙalla an rasa gawa ta kai 30.
Ƙoƙarin ji daga rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara dai ya citira, amma mai magana da yawun gwamnatin jihar Zamfara Mustapha Jafaru Kaura ya tabbatar da faɗan.
So don haka mu muna jin daɗi, mu yi ma Allah godiya an rage mugun iri, Allah shi ƙara duhu don girman ɗib. Don haka ba damuwa mu bace mutuwar su, abinda muke fama Allah ya ƙara rage su kuma Allah ya ƙara zauna da jihar Zamfara lafiya.
To sai dai masani harkokin tsaro a Abuja Dr. Kabir Adamu na ganin wannan ba abin farin ciki ba ne, domin 'yan ta'addan na ƙara ƙarfi ne da haka.
To duk lokacin da ya zan an samu ƙungiya wadda ke riƙe da makamai mai zaman kanta tana da fahimtar cewa ita ke da iko da wuri, to babu yadda za a yi haka ya yi ma ƙasa amfani. Don abin da zai jawo haka shine dukkan cikin ƙungiyoyin nan za su nemi hanyar da za su samu makamai don su ƙara ƙarfi, don su ma su samu iko akan wurare.
'Yan ta'addan na Katsina dai sun kawo harin mamaya ne a ƙauyukan Tafkin Kazai da Manhayin Daji da 'yan Kuzo da 'yan Warin Daji, amma da dama sun kwanta dama. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Firaministan Chadi Success Masra da ke ziyarar kwanaki 10 a Amurka da kuma nahiyar Turai na nemo wa ƙasar kuɗaɗe na musamman don gudanar da zaɓen da za a yi a ƙasar. Masara, wanda a baya ke jagorantar 'yan adawar ƙasar, a farkon wannan shekarar ce aka naɗa shi mukamin firaminista bayan da ya koma gida daga gudun hijira. A ziyarar zai gana da hukumomin Amurka da Faransa da kuma asusun ba da lamuni na duniya don samun kuɗaɗen da ake buƙata na gudanar da zaɓen. Kwanaki 2 bayan janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa jamhuriyar Nijar, har yanzu iyakar ƙasar ta da jamhuriyar Benin ta kasance a rufe zuwa jiya Litinin. Ministan Shari'a Ghana Godfrey Dame ya ce ana ci gaba da bincike kan mutuwar ɗan jarida mai binciken kwakwab Ahmad Hussein da aka yi wa kisan gilla. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mayar da martani kan rahotannin da ke cewa an yi watsi da binciken. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
An yi wa ɗan jaridar Ahmad Hussein Suwale mai shekaru 31 kisan gilla ne a yayin da yake gudanar da aikin bincike kan wasu zarge-zargen cin hanci da rashawa a watan Janairun shekara ta 2019. A yayin da ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida wato Reporters Without Borders ta buƙaci hukumomin ƙasar da su ba da bahasi game da kisan gillar da aka yi masa. A zaman da majalisar zartaswar ƙasar ta yi a farkon wannan mako, babban mai shigar da ƙara na Ghana kuma ministan shari'a Godfrey Yeboah Dame ya tabbatar da cewa ba a fara gabatar da ƙarar a gaban kotu ba fiye da shekaru 5 da faruwar lamarin saboda rashin wasu bayanai a cikin kundin masu bincike. Sai dai ya ba da tabbacin cewa ana ci gaba da gudanar da bincike kuma za a hukunta waɗanda suka yi kisan. Wasu mutane biyu ne suka kashe Ahmad Hussein Suale a kan babur yayin da yake barin gidansa da ke Madina a wajen birnin Accra a yammacin watan Janairun shekara ta 2019. Ɗan jaridar na aikin bincike ne akan wata badakala da aka samu a cikin wata tawagar masu bincike da ake kira Tiger Eye, da kuma bayyana wata badakalar kuɗi da aka samu a harkokin wasan ƙwallon ƙafa na duniya wanda ya haɗa da ɗimbin manyan jami'ai na Afirka.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Senegal Macky Sall ya kaddamar da wata tattaunawa a jiya Litinin don kawo ƙarshen rikicin siyasar da aka shafe makonni ana yi a ƙasar, tare da nemo wani lokaci da za a gudanar da zaɓen ƙasar da aka jinkirta. Sai dai jigajigan masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar ƙasar sun bijirewa tattaunawar. Michael Kuduson na ɗauke da cigaban labarin.
Shugaba Macky Sall ya sha caccaka daga al'umma a ciki da wajen ƙasar tare da kira a sanya ranar zaɓe bayan da kwatsam ya sanar da jinkirta zaɓen ƙasar da aka shirya yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, lamarin da ya haddasa rikici mafi muni a cikin gwamman shekaru a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Shugaban ya jingina ɗaukar wani mataki a game da zaɓen har sai bayan ya tattauna da masu ruwa da tsakiya harkar siyasar ƙasar, wanda suka hada da ƙungiyoyin fararen hula, shugabannin addini da na al'umma, bayan mika goron gayyata ga dukkanin 'yan takara. Sai dai 16 daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar su 19 da aka tantance sun ce babu abin da ya sha musu kai da wannan tattaunawa, duba da yadda al'amura suka rincaɓe a ƙasar, kamar yadda ɗaya daga cikinsu Abdullahi Buso ya bayyana.
The situation in Senegal is very tricky, is very complex.
Halin da ake ciki a Senegal yana da sarƙaƙiya. Matasa na ta gudanar da jerin zanga-zanga.
Demonstration, deaths of young people.
An shiga halin matsin tattalin arziki mai tsanani.
The economic situation is very difficult now, and having this election and choosing a new president can bring us a stable country.
Gudanar da wannan zaɓe da kuma samun sabon shugaban ƙasa zai samar da zaman lafiya a ƙasar.
Tsohon firaministan ƙasar Idrissa Seck yana cikin 'yan takarar da suka ki amsa gayyatar, lamarin da ya rage adadin 'yan takara da za su halarci tattaunawar.
'Yan tawayen Red Tabara sun kashe mutane tara tare da raunata wasu da dama a wani hari da suka kai cikin dare, wato cikin dare a yammacin Burundi kusa da iyakarta da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kamar yadda kakakin gwamnatin ƙasar ya shaidawa manema labarai a jiya Litinin. Hukumar bada agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar al'ummar Gaza na dab da fadawa matakin ƙarshe na tsananin rashin abinci da ɓarkewar yunwa matuƙar aka ci gaba da yaƙin da ake yi a yanzu haka. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake jawabi, Philippe Lazzarini, shugaban hukumar, ya ce a yanzu haka kayan abinci da na agaji ba sa isa arewacin Gaza kwata-kwata. Ya ce a ranar 23 ga watan Janairu ita ce rana ta ƙarshe da jami'an hukumarsa suka sami isa arewacin Gaza, abin da ya bar al'ummar yankin cikin bakar yunwa daga labaita. Isra'ila na hana mahukunta shiga sassan Gaza kawai don azabtar da fararen hula, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, zargin da ƙasar ta musanta. Lazzarini ya ce ya zama dole Isra'ila ta saurari kiraye-kirayen ƙasashen duniya na ba da damar taimakawa fararen hular Gaza. Ƙididdiga ta nuna cewa mutane 500,000 ne ke fama da tsananin yunwa yanzu haka a Gaza, inda wasu miliyan 2.300 ke shan wahala kafin su sami abincin kaiwa baki.
Jami'in sojan Amurka da ya banka wa kansa wuta domin nuna adawa da yaƙin Isra'ila take yi a yankin Gaza ya mutu, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta sanar a hukumance. A ranar Lahadi ne dai jami'in sojin saman na Amurka sanye da kaki ya cinnawa kansa wuta a harabar ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Washington. Kafin ya ɗauki wannan mataki, sojan sai da ya ɗauki kansa a hoton bidiyo yana faɗin a baiwa Falasɗinawa 'yancinsu. Yau ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ke gudanar da zanga-zangar lumana akan tsadar rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi, wanda ya haifar da mummunan hauhawan farashin kayan masarufi. Ƙungiyar NLC ta kira zanga-zanga a biranen ƙasar wanda ake ganin gwamnati ta saurari ƙorafe-ƙorafen jama'a dangane da halin kunci da suka samu kansu a ciki.
Dangane da kiran jama'ar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, Comrade Nasir Kabir, wanda ya ce zanga-zangar ta zama wajibi ne, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Comrade Nasir Kabir, menene makasudin kiran mutane su fito zanga-zangar lumana?
Ai ita gwamnatin nan ita ta saka 'yan Najeriya cikin wannan matsanancin hali. A da fari ai mun yi tir da maganan wato janye wannan tallafi, wanda Alai Bashir irin wayannan abubuwa su muka hango dama, saboda mun san matsalar da zai haifar, a wanda har gwamnati ya amfani da wasu a tsararrun mutane marasa kishin ƙasa da al'umma masu fitowa suna cewa a wai wasu suke cin tallafi a janye. To yau ga abin da ya haifar. Saboda haka janye tallafin nan shi ya kawo tsadar rayuwar da 'yan Najeriya suke ciki, shi ya kawo na rashin imani da gwamnati take wa al'umma, na rashin kulawa a makarantu. 'Yan Najeriya ba su iya kai 'ya'yansu a asibiti, a maganan wutar lantarki, a tsadar rayuwa, abinci wasu in suka ci da safe ba su ƙara ci, wani ma kwata-kwata a rayuwarsa sai ya kwana 3 ba abin da ya shiga bakinsa. Yau in ka sai abu yanzu nan, an juma kana komawa sai ka ji an gaya maka wata farashi daban, saboda rashin iya wato tafiyar da mulki na gwamnatin Tinubu. A muka ga ya dace wajibi mu fito mu zanga-zanga. Wannan so mataɓi za mu yi na kwana 2, matuƙar ba su canza tunaninsu ba, to ina mai tabbatar maka za mu kira yajin aiki na sai baba ya gani.
To amma comrade, ita gwamnati ta ce tana tattauna da ku a matakai daban-daban kuma ta bayyana muku irin ƙudurin da take da shi domin rage wa talakawa raɗaɗin cire tallafin.
Yaudara ce, ƙarya ce, zalunci ne, kuma a adimamanci ne. Wannan gwamnati mun riga mun lura kuma mun gano cewa duk alƙawarukan da suke ɗauka mana da maganganun da muke, babu wani magana mafita sai zalunci da ake shiryawa. Yau za su gaya maka fari, gobe su koma su aiwatar da baki. Ai mun zauna da shugaban ƙasar, me mana alƙawari? Ya ce wannan refineries ɗin nan za su fara aiki tun Disamban nan da ya wuce. Ya tabbatar da cewa zai ƙara wa ma'aikata albashi da kuma ma'aikatan da ba ma na gwamnati ba, duk ake alkawarin za a ƙara musu albashi. Kuma a tabbatar da cewa wannan wahalhalu da ake ciki, an gwamnati ta yi ƙoƙari ta shigo da motoci na sufuri da zai taimaka al'umma. Batun abinci kuma a san yadda za gwamnati ta fito da abinci ta kuma karya farashin na wanda yake hannun 'yan kasuwa. Saboda haka mu wannan tattauna nasu muna ɗauka a kullum yaudara ce, ƙarya ce, kuma zalunci ne wanda ba za mu zuba ido muna kallon gwamnati tana abin da ta ga dama, saboda tana ganin talaka babu abin da zai yi. Kuma sai mun tabbatar da cewa gwamnati ta shiga taitayinta, an wayan al'umman ƙasa adalci.
A taƙaice yanzu me kuke buƙata ku ga an yi cikin gaggawa?
To a cikin gaggawa, 'yan Najeriya sun ga abubuwan da ke faruwa a kasuwa. Mutane yau mudun shinkafa, kowa ya je kasuwa ya ji abin da yake ji a jikinsa. Sigan da ake amfani da shi, yawancin abubuwa dai na more rayuwa, 'yan Najeriya sun ga wahalar da ake ciki. Gwamnati ta yi gaggawan sauke wannan farashi ta kuma ɗau matakai na gaggawa, kuma a tabbatar da cewa mafi ƙanƙancin albashi kamar yadda muka faɗa na ma'aikacin Najeriya a 300,000 nan, ba za mu karɓi abin da ya kasa wannan ba, wanda mu muna gaya maka ko da miliyan da ake ba ɗan Najeriya ba a biya shi ba, kuma ba za mu lamunta da irin wannan zalunci da ake masa ba. Kuma idan tana so mu daidaita da ita.